Ya ɗaukaka mana lamarin sama. Wa sawwarakum fa ahsana suwarakum, sai ya yi ku a sifa mai kyau kuma ya kyautata sifanku fiye da kowa. Wa razaqakum min at-tayyibat, sannan Allah ya ciyar da ku daga abubuwa masu daɗi. Zalikumullah, in ba ku gane ba, wannan shine Allah subhanahu wa ta'ala. Fatabarakallahu rabbul alamin, tsarkin zati ya tabbata gare ka ya Ubangiji. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala yana ce mana: qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah yana gaya mana: qul huwallahu ahad, ka gaya musu ya Rasulullah, Allah Ubangiji guda ɗaya ne tak, Allahu samad, Allah nan shine abin nufi da buƙata. Lam yalid, shi bai taɓa haifan wani ba, wa lam yulad, kuma ba a haife shi ba. Don haka bincike akan zatin Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani. Wa qala ta'ala: hal ta'lamu lahu samiyya? Shin ka taɓa jin wani wanda aka ce sunan shi Allah? Ka taɓa ganin wani wanda ya sifanta da sifofi irin na Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ko a sifa ya kama da Allah? La. Hal ta'lamu lahu samiyya? Shin ka san yana da wani ambato irin wannan? Don haka ya wajaba ga al'ummar musulmi mu imani, mu yarda da Allah, mu gane cewa lallai lallai Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ne, kuma ya wadata ga buƙatunmu gaba ɗaya, amma mu ba mu iya buƙatuwa ya zuwa gare shi, domin Allah subhanahu wa ta'ala haka ya tsara, haka kuma addinin nasa take. Sifa na gaba daga cikin sifofi ita ce alƙudura. Alƙudura tana da ma'anan iko. Malai cewa yajibul imani bil wujubil qudrati fi kulli fi haqqillah. Ya wajaba mu yi imani akwai iko ga haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hiya sifatun wujudiyya, sifa ce da take nuna samuwa, qadimatun, da daddiya samuwa, qa'imatun bi dhatihi ta'ala, domin tana tsayawa ne samuwan Allah samuwanta. La ya ta'atta biha ijadi kulli mumkin wa i'damihi. Mala ya ce da wannan sifan ake iya samar da duk abin da zai iya yiwuwa ko kuma kau da shi, bi qaulihi ta'ala, saboda Allah yana gaya mana: fanzuru ila athari rahmatillahi kayfa yuhyi al-ardha ba'da mautiha, inna dhalika la muhyi al-mauta wa huwa ala kulli shay'in qadir. Fanzur ila athari rahmatillah, wata kai tsokaci ku hankaltu ya zuwa athari rahmatillah, alamomi ko gurabobi na rahaman Allah subhanahu wa ta'ala a cikin al'umma. Yuhyi wa yumit, Allah shine yake iya rayawa, shine kuma yakan iya matarwa. Yuhyi wa yuhyil arda ba'da mautiha, shine Allah da yake raya gari baicin garin ta zama mutacciya. Inna fi dhalika la muhyil mauta, lalle mu inna fi dhalika, lalle a cikin haka, la muhyil mauta, akwai rayar da matattu. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, Allah kuma shine iko ne bisa ga dukkan komai. Wa qawluhu ta'ala, haka nan da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira, lalle Allah mai iko ne a dukkan komi. Wa qala ta'ala, Allah yana cewa: inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin, lalle Allah ya wadatu ga bashi dukkan wani abin da zai zama kulawa ne gare shi. Ubangiji ya wadata ga wannan. Malam ke ce mana: wa annahu law lam yakun qadiran lakana ajiza.
Da Allah bai zama yana da iko ba, da ya zama gajiyayye. Gajiyawa ko wa ajzuhu mahal, din haka gajiyawan shi mahali ya koru ga Allah. Fa kaifa huwa khaliqu kulli shay? To ya ga wanda yake shine watan shine wanda ya mene ya halicci komi. Mala ya ce wa yu'lamu min madhhabi ahli sunnah kama nabaha alaihi allamatu Subki. Yace za a iya gane mazhaba daga cikin mazhaban malaman ahli sunna kama nabaha alaihi allama Subki, kamar yadda babban malami Taqiyuddin Subki ko Tajuddin Subki suka faɗa, anna al-iradata wal qudra yata'allaqan bi kulli mumkin min al-af'al al-ikhtiyariyya. Mala ya ce lallai al-qudra, iko, wal irada, da nufi, yata'allaqan bi kulli mumkin min af'al al-ikhtiyariyya, suna ratayuwa ne ga duk wani abu da zai iya yiwuwa ko ya ƙi rashin yiwuwa, min al-af'al al-ikhtiyariyya, daga ayyukoki wanda mutum ya zaɓa, wa ma lahu sababun, ko abin da dalili ke gare shi, kal ihraq inda mumarasatin nar, kaman ƙonewa yaƙin da mutum ya taɓi wuta. A wannan wa ma la sababa lahu ka khalqis samawat, da kuma wanda babu ma dalilin, kamar misali halittar sama da ƙasa. Wa ma la sababa lahu ka khalqis sama, kamar kuma irin wanda za a gama ba tare da sababi ba, Allah a ce an waye gari ya halicci sama. Wa ta'allaqul qudra farqu ta'alluq al-irada. Duk inda kaga ƙudura tana aiki, ta yi ta'alluqi da wani abu, to zaka.